Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa wani bincike da BBC ta gudanar ya gano wani shirin ƙarƙashin ƙasa da Rasha ke ɗaukar nauyi na yaɗa an gizon mara baya ga ɗan takarar shugaban Moldova da fadar Kremlin ke marawa baya. Sabbin dokokin bizar ƙwararrun ma'aikata da Amurka ta tsugawa kuɗi sun fara aiki a yau. A Najeriya, Majalisar Masarautar Masu Buƙata ta Musamman ɓangaren masu larurar gani ta buƙaci masu buƙata ta musamman da su fito su yi rijistar katin zaɓe.
Yanka wannan katin jefa ƙuri'a shine babban makamin mai lalura ta musamman wajen ba da goyon bayan shi da samar da shugabanci na gari a wannan ƙasa. Wannan kati yana da muhimmanci musamman gare mu.
To muna kuma tafe da filinmu na amsoshin takardunku. To amma da farko ga labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Yau Lahadi ne Birtaniya za ta amince da Falasɗina a matsayin ƙasa. Watanni 2 da suka gabata ne Firaministan Birtaniyar Sir Keir Starmer ya gargaɗin cewa Birtaniya za ta ɗauki wannan mataki idan har Isra'ila ba ta kawo ƙarshen yaƙinta a Gaza ba.
In a video statement later, Keir Starmer is expected to say the international community
Wakilin BBC ya ce a wani jawabi ta bidiyo da ake sa ran zai gabatar nan gaba a yau, ana sa ran Firaministan zai ce al'ummar duniya baki ɗaya na da haƙƙin sauke wani nauyi da ya rataya a wuyansu don ƙarfafa fatan samar da zaman lafiya. Sai dai Amurka da Isra'ila sun soki matakin, suna bayyana shi a matsayin sakawa Hamas duk da harin da ta kai na ranar 7 ga watan Oktoba. Su ma ƙasashen Faransa da Portugal da Canada da Australia sun ce za su amince da ƙasar Falasɗinin a cikin wannan makon. Wani cece-kuce ya ɓarke a Amurka dangane da wasu sabbin matakai da aka sanya wa 'yan jarida a ma'aikatar tsaron ƙasar Pentagon.
The new guidelines limit journalists based at the Pentagon to
Wakilin BBC ya ce sabbin ƙa'idojin sun iyakance 'yan jarida daga wallafa duk wasu bayanai face jami'ai sun amince a sake su. Wani ɗan majalisar jam'iyyar Republican Don Bacon ya kira manufar a matsayin shiririta, inda ya ce lokacin da ya samu labarin bai ma yarda da shi ba. Shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar Mike Balsamo ya yi gargaɗin cewa idan har gwamnati ta amince, wato idan har gwamnati sai ta amince tukunna za a saki wani bayani da ya shafi tsaron ƙasa, hakan na nufin farfagandar ta kaɗai za a riƙa yaɗawa. A cewarsa wannan mataki abin tsoro ne ga kowane Ba'amurke. Duk wani ɗan jarida da ya ƙi amincewa da sabon tsarin na iya fuskantar kura daga ma'aikatar.